Saboda haka muna yi malam barka da isowa, muna addu'a Allah ya ba malam lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ikon sauraro, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ci daga bakin malam. So malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin kofan mai girma hakimin Kwami Alhaji Musa Abduji. Kuma babban abun farin ciki gashi nan tare da mu, wanda mun taho tare da babban malaminmu Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya, wanda yake gabatar mana da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin garin Kumo. Sa'annan muke shirya ziyarce-ziyarce a garuruwa mabambanta. Daga cikin ziyarce-ziyarcenmu na bana, Allah ya kaddari hadda wannan gari mai albarka, garin Kwami, a cikin ziyarori da muke kawowa. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Sannan an ce akwai iyaye mata su ma waɗanda za su saurari wannan karatu, so don Allah muna roƙonsu a su riƙa natsuwa, su ba da haɗin kai domin kyakkyawan sauraro. Fatanmu shine Allah ya ba mu dacewa. Abinda malam zai karantar da mu, Allah ya ba mu ikon kyakkyawan sauraro kuma mu yi amfani da shi. Allah ya sa aljannar firdausi ita ce makomar mu gabaki ɗaya. Ba tare da tsawaitawa ba, zan miƙa abun magana zuwa ga shi dokta. Yawa, sannan masu tambayoyi babu laifi a rubuta a rubuce, sannan kuma a yi rubutu mai kyau yadda za a iya gane mai aka rubuta, kuma a yi shi a taƙaice, kada a riƙa rubutun tambaya kamar mai rubuta wasiƙa. Za mu miƙa abun magana zuwa ga dokta insha Allah ta'ala.
ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, a yau kwanan wata 20 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 30 ne ko 1 ga wata, 30 ga watan uku, shekara ta 2024 a lissafin 'yan albashi. Na ga kuna dariya saboda wata ya zo ƙarshe ba? Na san ɗan albashi yana so ya ji an ce 30 ga wata. Ga mu a wannan gari mai albarka, garin Kwami a jihar Gombe, Najeriya, a masallacin mai martaba Alhaji Musa Abdu na biyu kenan ko? A gaban shi, bayan ya karɓi bakuntar mu kuma ya ba mu dama mu zo wannan ƙerarren masallaci, sabon masallaci da aka gyara shi don wannan nasiha Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya gaji iyayensa. Yau wannan gari, wannan lardi an kafa ta sama da shekara 1000. Dan adam yana rayuwa a wannan gurin. Shekara nawa? 1000. Dan adam yana rayuwa a nan. Ranka daɗe, ina maka murna da Allah ya saka cikin layin wanda Allah ya ɗora musu nauyin kula da wannan wuri. Amma rayuwa ba ta da tabbas, tun da kakanni da iyaye duk sun tafi, to mu ma muna hanya. Mun gode Allah da aka raya wannan wuri da ilimi da da'awa ta musulunci. A gaban 'yan uwana masoya Allah, masoya annabi na wannan garin Kwami, ga mu a wannan wata, watan Ramadan. Na zo da niyyar zan yi magana akan wani abu, sai na lura gaskiya yau akwai zafin rana na musamman. Azumin nan yau na lura yana gashi, yana duka. Sai na ce bari na ɗauko wani maudu'in da zan ƙarfafa mana gwiwa. In Allah ya sa da ba zai kada mu sai dai mu kada shi. Yau 20, kaga saura 10 kawai. Komin rana za mu kai labari in Allah ya sa yadda. To amma ina muku albishir, ina so na buɗe muku wannan nasiha tawa da wani hadisi sahihi, riwayar Imam al-Bukhari da Muslim, hadisi na 1894 a cikin Bukhari, hadisi na 1151 a cikin Muslim. Hadisin Abi Huraira, manzon Allah yana cewa Allah ya faɗa da kanshi: kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin ɗan adam nashi ne, duk wani aikin ɗan adam nasa ne, amma banda azumi. Azumi kan nawa ne, in ji Allah. Ya ce kuma ni ne zan yi sakayya akan azumi. Abin da yake nufi, ba wani wanda ya san ladan ishirwan nan da muke ciki, da zafin ranar da muke sha, da juriya da muke yi, ladan wannan abun ba wanda zai baka labari in ba Allah ba. Nasa ne, shi zai sa kai a kai. Annabi ya ce as-siyamu junna, azumi garkuwa ne, garkuwa ne zai baka kariya. In an ce garkuwa, an je yaƙi ba ana sa garkuwa ba, da harbi shi zai kare ka daga kibiya. To azumi garkuwa ne, zai kare ka daga shedan, zai kare ka daga bala'i, zai kare ka daga masifa. Azumi zai kare ka daga shiga wuta. Malamai suka ce malam, duk mutumin da ya lazimci azumi yake yi, da na farilla da na nafila, Litinin Alhamis, Litinin Alhamis, Litinin Alhamis, siyamu Dawuda, ayyamul bidi, da wahala ka gan shi a cikin wutar jahannama, da wahala. Saboda kawai ibada ce ta masu tsoron Allah. Wani fa in banda wannan azumin an ce in mutum bai yi shi ba akwai matsala, da bai zai yi ba. Kuma wani Allah Allah yake a samu a tsallaka, a samu a tafi a rabu da wannan abun, a ci gaba da buga abinci. Amma mai imani in ya sha wahala, in ya tuno sakamakonsa aljanna, sai ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa azumi garkuwa ne. Ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus yawma idhin wala yaskhab, fa in sabahu ahadun falyaqul inni imru'un sa'imun. Idan ɗayanku yana azumi, to.
To kada ya rinka magana ta alfasha, kada ya rinka magana ta jima'i, kada ya rinka kusantar mace ko bayanin maganganu na soyayya da shi da wanda yake so ko da shi da matarsa. In dai ana azumi haramun ne a yi wannan. Wani ya ce malam an samu matsala. Ya aka yi ce na faɗauki azumi, matata ta zo kusa da ni, an samu damuwa. Na ce damuwarka dai ta ƙare a kanka, akwai kafara a kanka azumi 61. Tun da ka kasa riƙe ɗaya to bari a yi maganinka, za ka zuba 61 ana yin sallah, kaga zafin ranar nan a kanka za ta ƙare. Ina masu sana'a a kasuwa suna harka da mata, ku ji tsoron Allah, ku yi taka tsantsan. A'a mai kayan miya ne, a'a mai sai da doya ne, a'a mai sai da awarwaron mata ne, a'a duk wani abu da ka sani da azumi mace za ta zo siya a wajenka, a shagonka ko a kasuwarka, sai sannu sannu. Ga yan acaba uwa uba su kam kayan ma suke goya a baya. Amma wani ɗan acaba ya burge ni, ya ce malam aini in dai azumi aka ɗauki azumi ba na ɗaukan mace. Me yasa? Ya ce a'a hanyar lafiya a bita da sannu, ana mai sai haka mawashata debbo kam. To a kiyaye, azumi ba wasa ba ne. Sannan ba a maganganu waɗanda suke na banza, wato a ɗaga sauti, a yi hayaniya, a raba ku musu ko a jika da ashar ko wani abu, ba a yi. Idan ma wani ya zage ka a azumi, ko zagin ka wani ya azumi, ka ce ni azumi nake, shine amsar zagi da Ramadan. Yana ɗura maka ashar, yana zagin ka, yana takalarka da faɗa. Ina yan kalare, ina yan sara suka, ina yan me da azumi, ku yi wa Allah, ku bi dokar da Allah ya faɗa da annabinsa. In wani ya tsokale ka, ka ce inni sa'imun, shikenan. Ya tukuikuya maka ya zage ka, ce inni sa'imun, azumi nake. Ka gama bashi amsa, mala'iku sun rubuta amsar da ka bashi. Kowaye zai neme ka da faɗa ko da masifa, ka ce mai kai azumi kake. Manzo Allah ya ce na rantse muku da wanda ran Muhammadu yake hannun shi, warin bakin mai azumi, duk mai azumi bakinsa yana wari, ba datti ba ne, hanjin cikin da bai samu ruwa ba, bai samu abinci ba, in iska ta huro shi to shine yake fito da wannan warin, amma ba wai warin dattin baki ba ne. Shi sa annabi ya ce Allah ya ce wannan warin ya fi turaren miski ƙanshi a wajen Allah. Dan a zaburar da kai a nuna ba aikin banza kake yi ba. Allah ce lissa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai yi su insha Allah. Farin ciki na farko in ya zo shan ruwa, ka tambayi duk mai ranar kiyama to zai ji wani irin daɗi saboda yana azumi. Wata riwaya, kullu amal ibn adam yudhaf, duk wani aikin, kullu amal ibn adam yudhaf, duk aikin ɗan adam ana ninka masa lada. Abu ɗaya ana mai da shi 10 har zuwa 700 ninki ninki. Allah ya ce to ban da azumi, ladan azumi ba zan faɗa ba, ni na san sau nawa ake ninka shi. Ya ce mai azumi ya barci dan ni, Ya bar sha dan ni, ya bar kaza kaza dan ni. Ya ce ni ne zan yi mai sakayya. Abu na biyu, duk mai azumi a kiyama Allah zai girmama shi, zai shiga wata aljanna, zai shiga aljanna a wata ƙofa da ake ce da ita Ar-Rayyan. In ka ji an ce wani sunansa Rayyanu, sunan ƙofar aljanna ce Rayyanu. Yanzu Allah ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyanu. A aljanna akwai wata ƙofa ana ce da ita Rayyanu. Yadkhulu minhu sa'imuna yawm al-qiyamah. Masu azumi ne za su shiga cikin sa ranar tashi alƙiyama. Ko mutum ɗaya in ba mai azumi ba bai isa ba ya shiga ta ƙofar Rayyan. Manzo Allah ce fa idza dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad. Idan masu azumi su shiga aljanna ta ƙofar Rayyanu, sai Allah ya ce mala'iku ku gallake ƙofar nan ku rufe ta kirif, kar a bar kowane musulmi komin imaninsa in dai ba mai azumi ba ne, kar a bar shi shiga ta wannan ƙofar. Babbar ƙofa kenan Rayyanu ta masu azumi. To tun da ka ji an ce akwai wata ƙofa da za ka shiga aljanna, to wannan ya nuna kai mai azumi ai kai dan aljanna ne. Azumi yana ceto, Alƙur'ani ma yana ceto. Ka san ceto? Za a kai ka wuta, azumi ya tsamo ka. Za a kai ka wuta, Alƙur'ani ya tsamo ka, ya ƙwato ka. To yau wanda baya azumi ba labarinsa a nan. Baka san ta yaya za ka isa kiyama ba wallahi. Baka sani ba aikin kama Allah yana karɓa ko baya karɓa. Da haka wannan azumi da kake yi zai zo gaban Allah, zai yi magana, zai ce Allah ya rabbi mana'atuhu nauma, ya rabbi mana'atuhu, na hana shi ya ci, na hana shi ya sha. Ƙur'ani kuma zai ce ya Ubangiji na hana shi ya yi bacci, yana kwana yana karanta ni, ya Allah ka cece shi. Azumi zai ce mana'atu ta'ama wa shahwa, ya Allah na hana shi cin abinci, na hana shi sha'awa. Tabbas muna so mu ci, muna da sha'awa, amma tsoron Allah ya hana mu. Yanzu nan da kake gani na a zaune ɗin nan, ina ganin daman jarkar ruwa lita 4 ka ajiye min ita mai sanyi a nan ka sha mamaki. A irin burin da kwaɗayin ruwa na mai azumi da ya sha ya daku iri na jikinsa ya gaya masa, lita 4 ka ajiye min anan muna hira da kai zan tashe ta. Amma ko ka kawo ba zan iya sha ba saboda ina tsoron Allah. Amma wallahi ina jin ishirwa, in gaya muku gaskiya mutanen Kwami a gigice nake a yanzu nan da kuke gari da. Amma me hana ni da sha? Tsoro. A'a, kiyama in sha mana, in je na ba su labari, ba zan sha ba. Za mu buga da shaidan ya zuga ni na yi, na ce ba zan yi ba. To wannan juriyar da na yi da buƙatar in sha ruwa da yunwa da na daure za ta yi mini amfani ranar kiyama a gaban Allah. Wannan azumin na yau da nake yin sa na 20 zai ce ya Ubangiji ka ceci ba wannan, don an yi wani lokaci a duniya mun hana shi ya ci, mun hana shi ya sha don kai. Allah zai ce ku ce da shi aljanna. Allahu akbar. Sai Qur'ani kuma ya zo, ya rabbi mana'tuhu an-nawma bil-laili, ya Allah wannan bawa naka na hana shi yayi bacci da daddare. Daman duk masu Qur'ani zaka ji suna taba shi da daddare. Allah ka azurta mu da karanta Alqur'ani da daddare. An tafi ana ta bacci, Ma'abuta Qur'ani su kuma za su tashi su ta me? Su ta bugawa, su ta fafatawa. Ya Ubangiji, na hana shi bacci, fashaffi'ni fihi, ya Allah, wannan bawa ka taimaka ka bani cetonsa saboda ni. Allah ya ce ku je ku ceci bawan nan. Shikenan, in an yi ceton sai ka shiga aljanna. Malam, ko Ƙur'ani ka riƙe kana yawan karanta shi, ka kama azumi na farilla da nafila, yana maka albishir ya ishe ka babban guzuri. Ka rabu da hayaniyar duniyar nan da ake riƙe. Wannan da na gaya maka bara ce na baka. Bayan an gama azumin Ramadana, duk wani azumi na nafila in aka ce a yi, ka tashi da shi. Azumin Arfa ne, azumin Tasu'a ne, azumin Ashura ne, azumin Litinin ne, azumin Alhamis ne, wallahi sita Shawwal ne, wallahi za su cece ka a kiyama. Ka yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa cewa za ka daɗe. Akwai a cikin ku wanda aka bashi tikitin shekarunsa? Akwai shi? A duhu muke tafiya, wataƙila ba daɗewa za mu yi ba. Ba mamaki yanzu wasu a cikinmu ana gama azumin nan ba daɗewa za su yi ba, za su bakunci Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ka kuyi ibada. Azumi jari ne ga musulmi mai imani, baya taba bakin ciki don yayi azumi, kuma baya taba damuwa don yayi azumi. Wallahi malam, mu fa muna cikin sauƙi. Yanzu mu awa nawa muke yin azumin nan? Daga nawa zuwa nawa? Awa nawa gaba ɗaya muke yi ba ma ci abinci? Eh, awa 13, awa 12 da wani abu. To wallahi malam, akwai masu yin awa 17 a duniya, akwai masu awa 18 kamar irin su ƙasar Amerika. Ko jiya wani ya kira ni Amerika ya ce, malam, muna muku murna dai, muna waya da shi, ya ce ni a lokacin ko na shirya kenan zan kwanta da daddare, kira ni, na shirya zan kwanta. Sai ce malam, ga mu nan yanzu garin Allah ya waye, ƙarfe 7 na rana, in ka ga ranar nan malam, yadda ka san mu aka aiko wa ita a duniya. Ya ce haka za ta yi ta dukanmu, muna da awanni 10 yanzu kafin mu sha ruwa. Ni kuma a lokacin fa har na gama sha, mun gama tafsirin dare, zan hau hanya. In Allah ya jarrabe ka kai tafiya ka je wata ƙasa, za ka yi ta farkawa kana dubawa za a sha ruwa, sai wani ya ce maka kai da sauranka ba kai rabi ba ma. Yanzu a ce wannan ranar da ta dake ka kana bayan azhar, a ce ai yanzu ba kai ko kwata ba kai bayi tab, wani ai ridda zai wallahi. Wani ku tabbas sai ya bi lungun gidansu ya samu gindin wata bishiya ya juye wata gora tukunna, ya ce ma san yadda za a yi daga baya. To mu gode wa Allah, Allah ya mana afuwarsa. Abu na huɗu, shi azumi malam yana ba mutum kariya ne daga sabon Allah. As-siyamu wiqayatun min al-ma'asi saghiriha wa kabiriha. Duk inda azumi yake garkuwa ne, wani kariya ne ya tsare ka daga sabon Allah. In baka gane ba, mai yin azumi insha Allah ta'ala ya yi wa kansa wata rigar ƙarfe ne ta sabon Allah, shedan sai ya guje ka. Ibn Mas'ud ya faɗa, ya ce ya ma'asharar shabab, manzo Allah ya faɗa, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, Duk wanda ya samu iko ya aure, aure yana taimakawa wajen kame ganin mutum ya ta leƙe-leƙen matan mutane. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, shi ya fa ba da kariya ga al'auran mutum. Mai aure ana kyauta zaton zai samu tsaro, ba zai je ta zinace zinace ba. Yace amma wa man lam yastati, wanda bai da iko, ba kuɗin aure, sai talauci da zage-zage a bakin titi da bin 'ya'yan mutane, kullum aikin kenan. Ka daina fito kana sit ga 'yan mutane, ka je ka kama azumi. Yace fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wija'un. Ya lazimci azumi, dan azumi zai ba shi kariya ta musamman. To ba wani abu ba, duk wani sako da ka sani in azumi ya shigo ana samun sauƙinsa. Annabi ya ce mana sallallahu alaihi wasallam, azumi yana shiga, Allah zai ce wa mala'iku duk manya-manyan shaidanun da suke duniya masu halaka mutane ku ɗaure mun su. Wallahi malam, sarƙa ake sa ana can an ɗaɗɗaure su tamau, a sako su su shigo cikin mutane, su je gidan giya, su je gidan caca, su je gidan 'yan luwaɗi, su je kaza. Annabi ya ce Allah ya ce a ɗaure su tamau. Gari akwai sauƙin shaidanu. Abu na biyu, Allah zai ce wa mala'iku ƙofofin wuta gaba ɗaya, ƙofofi shida ko matakala matakala bene bene guda bakwai kai, la sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Allah zai ce a rufe in wata Ramadan ya zo, a rufe. Zai ce ba na so bayina su shiga wuta, ba na so. Yanzu haka da nake maka zance, ƙofofin wutar Allah a rufe suke kirif da sarƙoƙi. Ka duba yadda Allah ya mana fa. Zai ce wa mala'iku abu na uku, ku je ku buɗe duk ƙofar aljanna, ku buɗe ta, a buɗe ta. Yanzu mai martaba yake gaya mun, malam mun buɗe maka ƙofar garin Kwami, ko wucewa ka zo ka shigo kawai ka hura lasfika kai ta bugawa kai. To da da kuka gani ba notice, ku sani ni ɗan gata ne wallahi a garin nan. Da kun gani a mota ku taho masallaci kawai mu zo mu buga. Allah ya buɗe ƙofofin aljanna don ku shiga a wannan wata mai albarka. Ina masu sabon Allah, ina masu shaye-shaye. Duk shakiyancin mutum sai ka ga in dai azumi ya zo, kayan maye, kayan ƙwaya ya yi ƙasa. To yanda kuka yi ɗin nan yanzu, to haka ake so har bayan Ramadan ku ci gaba. Ku daina yi wa inyamurai ciniki. Yawanci ƙwayan nan da ake kawo dilolinta inyamurai ne a Najeriya. Su raba jihohinsu da wannan, su ƙi su kai jihohinsu, su kawo muku nan arewa cikin musulmi. Ku tasha kuna ba su kuɗi ana kai musu, suna hawa motoci suna tafiya Ingila, suna gina benaye a ƙasashensu, su kawo muku ƙwaya. Yara ku sha, ƙwaƙwalwarku ta lalace. Yara ku zo ku sha ƙwaya ku zagi iyayenku. Yara ku zo ku sha ƙwaya ku yanki wanda bai san hawa bai san sauka ba. Kuna musu ciniki sun lalata ku. Kuma za a wayi gari ita ƙasar, za a wayi gari ita ƙasar za a zo a nemi suwa za su riƙe ta. Duk samarin sun zama 'yan ƙwaya. Kar ku yi mamaki a rinka ɗauko muku samari a kudu masu lafiyar ƙwaƙwalwa, arna kafirai, a ta dasa muku ko a ta canja musu indijin, su zama sanatocinku, su zama 'yan majalisunku, su zama ciyamominku, su zama wakilanku na gwamnati. Kuna ji kuna gani. Yanzu binciken da muka yi a arewa, ba wanda yake bala'in shan ƙwaya irin malam Bahaushe ba Fulatani. Mun fi arna shan ƙwaya.
Na tattauna da wani ma'aikaci a ma'aikatar hana shan ƙwaya da sufurin miyagun ƙwayoyi, ya ce ai a duk Najeriya malam, a lissafin da gwamnati ta yi, jihohin arewa su suka fi ko'ina cinikin ƙwaya da shanta. Daga cikin jihohin kuma akwai Kano, akwai Jigawa, akwai Gombe da su Benue. Waɗannan duk ƙwayar da ta zo ana sarrafa ta. Wani babban jami'in tsaro na 'yan sanda, mun yi mitin da shi wata rana a ofishinsa, yana cewa malam, ku malamai ko ba mu gudunmuwa wajen hana shan ƙwayan nan. Na ce ai malam, yallaɓai, mu ai aikinmu ne, ƙur'ani ne fa ya ce mu faɗa. An samu dacewa ne, coincidence ne, kuma gwamnati ta ce ku yi, mu ma Allah ya ce mu yi, sai mu haɗu mu ta yi. Ya ce malam, na kama ƙwaya ta fita biliyan kaza. Ya ce yanzu haka a teburi na akwai kes ɗin ƙwaya. Ya ce kuma don na inyamurai ne suke bunkota su kawo ta arewa. Yana faɗin wannan ne saboda jami'an gwamnati su ji ana cutar mu, ana zaluntar mu, su kawo mana ƙwaya su sace mana 'ya'ya. Sata, kaga inyamura ta zo tana satan 'ya'yan musulmi, su ta loda su suna kai su kudu. Su kawo mana kaya mu je mu saya mai tsada. Suna zaune a jihohinmu suna shuka mana sharri. Su kawo mana magani, mataccen magani, expired magani. Dan duk inda ka je ƙauyuka za ga inyamuri ne yake da kemis. Mu mutanen mu Hausa Fulani, yadda ka san tofe su aka yi, ba za ku iya buɗe kemis nan ba sai wani inyamuri ne zai zo ya buɗe muku. Ta sauka a mata allura, matan musulmi su zo arne ta caka musu allura. Hajiya gyara gyara, buɗe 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 hajiya. Da mutuncin ka gaje ka kai matarka ka je wani yana soka mata allura, wallahi ko health technology bai yi ba, sai dai ka je ana gaishe shi, oga barka dai. Wani ma dan banza ko makaranta bai je ba, amma a ƙauyen cewa ake doctor doctor doctor. Ko makaranta bai, nyamuri ne kawai dan iskan gari. To ba wanda zai masa magana malam. Haka mutanen mu suke. A to malam, me sai da magani irin na kwandon nan ba akwai masu sai da magani daga kafino pengo kapso waye waye nan ba a jigarau. Wannan fa malam in ya zo ya tsaya fa sai ka ji ana cewa dokta dan ya gomin da Allah daga guda 7. Dokta fa ake ce masa. Me a jigarau dokta ne a wajenmu. Sai mutum ya zo yana haka, wallahi ciwon jiki nake, wallahi duba mun daga ko duba mun wani abu. Ka duka kana murɗa jikinka a gaban jahili. Shi kuma sai ya ce bari mu gani, bari a duba maka wannan zai maka daidai. Ya karkada ka karkar ya yaga, ya sa almakashi, zai ce wannan ka sha 7 dukan farko. To ai ka ce masa wai akwai abin da wai mutane suke cewa wai overdose, wai duk ciwon da kake so ka yaƙe shi a bugun farko ka watsa ƙwaya 8 ko 7 ko kaza, daga baya ka rinka shan bibbiyu. Ba likita ne yake faɗan wannan ba, ba ilimi. Ku gyara. Da haka a daina shaye-shaye. Wallahi malam, da muka yi bincike, yawa-yawan shaye-shayen da yaranmu suke yi, wallahi malam ana yi ne don a cutar da musulmi, a cutar da arewa. Addinin namu ake cutarwa. Duk wanda aka ba shi ƙwaya, to kawai an ce da shi ya kama zina ne da neman mata. Duk inda kaga ɗan ƙwaya, in Allah ya sa da in ana haura gida ana sata, to da shi ake yi. Duk wanda aka ba shi ƙwaya, in ka ji ana faɗan siyasa, bangan siyasa, an sari wani, an fasa kan wani, sai da suka ba shi ƙwaya ya je wannan. Duk inda ka ga ɗan ƙwaya, in an je an ƙona makaranta, an ƙona banki, an ƙona gidan wane ne, an ƙona kaza, wallahi tallahi Sai kaga yana ciki. Yanzu duk 'yan kidnappers ɗin nan da 'yan bindiga daɗi da 'yan kashe mutane da 'yan fashin nan, babu wata ƙungiya a cikinsu da ba ta mu'amala da ƙwaya. To daman wannan shine manufar shigo mana da ƙwaya mu musulmi a nan arewa, kuma sun shigo da ita kuma sun ci nasara. Sun raba yaranmu da masallaci, ɗan ƙwaya ba zai je masallaci ba. Wani lokacin ɗan ƙwaya a bola yake rayuwa, a bola. Su rinka rayuwa ta daban, kuma 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne. Wajibi ne gwamnati ta tsananta hukunci akan harkar ƙwaya ɗin nan. Wajibi ne gwamnati ta tsananta doka akan abin da ya shafi ta'ammuli da miyagun ƙwayoyin nan. Wallahi ni dai na yi bincike a cikin abubuwan da nake ɗan faɗakarwa, ni na daɗe ban ga abin da yawa illa wa samarinmu matasanmu irin harkar shan ƙwaya ba wallahi. Malam, an zubar da mu fiye da yadda kake tsammani, nesa ba kusa ba. Ku gyara. Daga shan ƙwaya sai sata. Duk inda ka kama ɓarawo, in dai ka kama ɓarawo 100, to da yardar Allah 90 sai ka samu suna jefa ƙwayoyi. Saboda canja tunani take yi. Ɗan ƙwaya fa ubansa fa baya ganin darajarsa. A nan jihar tamu ta Gombe nan, wani malami yake gaya mai, yace wallahi wata yarinya ce budurwa ta zo ta same shi, ya ganta da jan ido, ta zo tana masa magana ta haka, tana murda baki. Malamin da ya ce ina ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah. To yanzu malam mace ta zo tana ciza harshenta, tana buɗe haƙori, tana da magana. Ya ce malam ta yi min magana, ta ce ita 'yar ƙwaya ce, ita 'yar kalare ce, ita 'yar daba ce. Tana magana tana haka, tana haka. Ta ce wallahi idan ta zare addatta, adda takwabi, in ta bugu ta zare adda ta shiga gidansu, komi ba ta ganin sa da kai. Ta ce wallahi ubanta sai ya ruga da gudu ya shiga ɗaki ya sa sakata. Uwar ta kan daman sai dai ka ji tana wayyo Allah na tuba, wayyo Allah wayyo. Ta ce kowa sai ya shiga ɗaka. Ta fito ta zakami, ta yi kirari, ta sari bishiya haka da abin. Sai ta yi sanyi, ta yi laƙwas, sai yayyanta su lallabo a lallaɓe ta, a rarrashe ta. In ta dawo hayyacinta a ce mata ga abin da ta yi. Ta ce ta zo ne tana neman ta tuba. Wallahi malami yake gaya mu a nan jihar yake. Yanzu mun lalace sakacin mu har ya kai mun bari 'ya'yanmu 'yan mata, yarinya budurwa tana shan ƙwaya. Iyaye, me za ku ce wa Allah? Yanzu za ka iya tsayawa gaban Allah, Allah ya tambaye ka, ka haifi ɗan ƙwaya a gari ya zama bala'i wa al'umma? Haka sata, ɗauke-ɗauke. Muna zaune muna rayuwa, muna neman abin da za mu ci, abin da za mu sha, sutura ba mu da ita wadatacciya, wurin zama mai kyau ba mu da shi, jin daɗin rayuwa sai dai mu gani a waya wasu suna jin daɗi. A hakan kuma a zo a shuka mana 'ya'yanmu da ƙannenmu suna bin gidajenmu suna haurawa suna mana sata. Buhun masaranka in ka bari, wallahi sai dai ka ji wani yana tsiyaye shi da daddare, washe gari zai je aunar da shi. 50,000 da wani abu wasa ne? Buhu ɗaya abin 7,000 kwanakin baya, yau ya zama naira 50,000 da wani abu, 60,000 ma a birni. To kar a mai da mu 'ya'yan kaji wata rana mu rinka hawa kan buhunan mu muna kwanciya, saboda baka da garanti. Wallahi kana kwance da daddare wasu za su zo rumbunka kawai, sto ɗinka za su tunkara. Na je gidajen kurkuku kwanan nan ma za mu je insha Allah, na Billiri, na Cham, na Tula.
Wallahi malam, gaba ki ɗaya duk yaranmu ne gaba ɗaya, Hausawa, Musulmi, Fulani, matasa madaka dawa suna ganiyar ƙarfinsu, 20, 21, 22, yawancinsu ko auren fari ba su yi ba. Su ne a ɗaure, wani kansa a rabe gida biyu, wani an cire kunnensa, wani in ya daga hannu haka zai tambaya rabin hannun babu, ya je faɗan kalare an shace, wani an yanke naman duwawunsa nan gefe babu. Ko azumi wasu ba sa yi, sai an yi wa'azi. Ga Malam Usman nan, mun taɓa zuwa wata rana muka raba musu lemo da ayaba, muna ta wa'azi, muka ce ku samu ku sha ruwa. Malam, kafin na gama karatu sun shanye lemon da ayaban gaba ɗaya. Da rana fa irin wannan lokacin. Na ce aiki ya samu. Shugaban gidan kurkukun ya ce, malam, ka ajiye wancan wa'azin ka dawo kan maganar muhimmancin azumi. Sun zo faɗa wa'azi suna Allahu akbar, Allahu akbar, har da fatawa. Mu kan mun je da azumi da ɗan buhunmu na lemo da ɗan ayaba da ɗan irin ɗan abin kankana da waye, a ɗan rarraba musu a leda kowa kowa. Shugaban ba musulmi ba ne wallahi, ina ganin girman sa yau. Ya taɓa ni ya ce, malam, kaga mutanen naka ko ka gan su? Ya ce ba sa azumi. Ya ce ni damuwa ta a nan musulmin sun ƙi su bi addininsu ma. Ya ce duk gasu nan yaranmu ne, 'yan Kumo ne, 'yan Gombe ne, 'yan ina ne, 'yan Billiri ne, 'yan gasu nan yaranmu ne matasa. Babu wanda za ka ɗaga a cikinsu face sai kan ji an ce ko dai shan ƙwaya ko sata. Da kuma yanzu shine babban ciwon da yake damunmu, ba birni ba ƙauye. Kwanan nan na je gaida wata tsohuwata a wani ƙauye a can hanyar Gombe kafin ka je Kumo, ba kwalta ba titi, yashi ne sai ka shiga cikin daji gindin dutse. Ina zuwa mutanen garin suka zo muka gaisa, lafiya lafiya malam, ai mana addu'a. Shekaran jiya barayi suka zo. Na ce yanzu barawo ya shigo nan? Ya ce wai wai wai, har dagacin sai da suka sare shi a hannu a kafaɗar shi. Na ce to me za su ɗauka a cikin gidajen nan? Ce wallahi malam biyu suke, buhun masara ne in sun samu, na wake ne, ɗan amfanin gonanka ne. Akwai wani matsiyacin ɓarawo shi kan ma hadda tuwon ɗumame ma ya haɗa, matsiyaci ya ƙara gaba da shi. Da koran shanu. Wani mun ɗauko shi a mota muna tafiya, ya ce malam ka ganni a ƙauyen nan ina kallon yaran nan, yara ne ƙanana matasa, ina kallon su da makami suka kora shanuna suka tsallaka bayan dutsen nan. Saboda ya ce malam raina wani ya yi kururuwa a wani ƙauye, yana yin kururuwa aka ɗirke shi da bindiga, shine gawan fari. To ka duba wulaƙanci, dagacin garin ko jauron garin shi suka fara kaiwa farmaki, suka sare shi tukunna. Yana sauran gidansa yana ihu, ba wanda ya fito. To abin da zai baka bakin ciki shine ba fa wani ne daga Enugu ko Onitsha ko daga Akure ko daga a'a, duka yaranmu ne. Duk wata sata da za a zo a yi maka a gidanka kar ka ɗauka nesa ne, a'a, a cikin gari ne, yaranka ne da ka bari suka lalace. ‘Ya'yan Malam Tanko ne da Malam Musa da Malam Garba da Malam Ibrahim. Malam Tanko a yi haƙuri, Allah wakku munyal, misali nake bugawa. Ya ku samari matasa, ga ku a gabana, ku taimaka mana albarkacin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, wata Ramadana, a samu canji a rayuwa. Azumi yana sa garkuwa ga mutum, ya hana shi saɓon Allah. Kuma ina muku albishir, yin azumi kuma yana kafaran laifi da zunubin da aka aikata. Ina ce dai in mutum ya laifi zai shiga wuta ko? To azumi yana kankare zunubi. Sallar tarawihi yana kankare zunubi. Wannan asham da kake zuwa kai, manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsayuwan wata Ramadan da imani da neman lada, Allah zai gafarta mai zunubinsa gaba ɗaya. A wata riwayar man sama, wanda ya azumin. To kaga ashe kuna da daman da za ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Kuma azumi kafara ne ga wanda duk yayi laifi, in yayi azumi Allah zai kankare mai zunubin shi. Wa man kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina faman lam yajid, ga mahallin shahid, duk wanda bai samu dama ba, fasiyamu shaharaini mutatabi'aini tawbatan min Allah, kai azumi guda biyu a jere tuba ne daga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima. Ashe azumi yana kankare zunubi. Rantsuwa in kai kuskure kai rantsuwa, azumi shine kafaraka. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu, shine mahallu shahid, yayi azumi salasati ayyam, kwana uku. Daka azumi ko ina ko aje a dawo, ko ina aka je aka dawo, wallahi a alheri yake karewa. Wanda ya kisa na farauta a harami, shi ma azumi zai samu kafara. An yi alkawarin gafarta zunubi ga wanda ya yi azumi. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina, mahallu shahid, was sa'imati, masu azumi maza da masu azumi mata, wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya musu tanadi na gafara da lada mai girman gaske. Azumi sakamakonsa gidan aljanna. Insha Allah mai azumi zai shiga aljanna. Azumi babu ibadar da ta yi kama da shi, babu. Azumi ibada ce da take nesantar da mutum daga wutar jahannama shekara 70. Hadisi ya zo sahihi ingantacce, ruwayar Bukhari da Muslim. Man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumi rana ɗaya saboda Allah, Allah zai nesantar da fuskarsa daga wutar jahannama shekara 70. Rana ɗaya idan kai azumi Allah iya da shi, in dai don Allah ka yi, to shekara 70 sai Allah ya kautar da fuskarka daga wuta. Yanzu bayan wannan falalar kuma mutum yana buƙatar sai an daɗa ja masa kunne akan yi azumi. Yana muku albishir da wannan wata mai albarka, da wannan wata mai alheri. Ku yi amfani da wannan watan wajen bin iyayenku. Duk ɗan kirki, duk ɗan arziki, azumi makaranta ce a gare shi wajen biyayya ga iyaye. Ku kyautata wa iyayenku, ku kai musu abin buɗe baki, ɗan abin da kuke ci mai zaƙi, mai daɗi, mai ɗanɗano a gidanku da matanku da kuka aura, ku tuna iyayenku su suka taimake ku kafin ku zo wannan lokacin. Kar mutum ya rufe gidansa ya je ya fasa ƙwai ya ci da doyarsa, ya ci da dankalinsa, ya ci da shayinsa mai kauri, ya bar babansa yana can yana fama da sweet milo. Baka kyauta ba. Yana fama da tuwon gero da na masara, baka kyauta ba. Duk wanda ya san yayi wa ubansa laifi a wannan watan, watan gafara ne da jin ƙai, ka je ka nemi gafarar ubanka, ka ce baba albarkacin wannan wata a yafe mana. Ku yi amfani da wannan dama, ku kiyaye Mazanku da matanku. Matan aure kuna jin mu a wannan karatun, kuna cikin gidaje kuna jin mu. Ku yi amfani da wannan dama ku ji tsoron Allah akan zamantakewar ku ta aure. Ku daina gulma, ku daina fitina, ku daina yaji, ku daina kitififi, ku daina cutar miji, ku daina cutar 'ya'ya, ku daina fanɗarewa mazajenku. Manzo Allah ce mafi alherin mace ita ce matar da mijinta ya bata umarni tana bi. Duk matar da take uwa ka ubanka da mijinta, wallahi ta shafa wa kanta ruwan sanyi, idan ta je kiyama ba za ta kai labari ba. Ku aurar da 'ya'yanku, in yarinya budurwa ta kai munzalin aure, ku yi mata aure, ku daina kwaɗayin duniya, ku daina dogon buri, ku daina cewa sai wane sai wane, ku daina barin 'ya'ya suna fitina, 'yan mata sun zama fitina. Yarinya 'yar musulmi a irin wannan gari shekara 1000 nan da suka wuce duk musulmi ne a garin nan, ana sallah a garin nan tun daga wancan lokacin ana kiran sallah har yau har gobe. Amma ya kamata a ce an samu
Duk abubuwan da ya faɗa tamkar dokta a cikin garin ne yake zaune. Alhamdulillahi, malam shugaban da'awa na Kwami Local Government ya ce mata su gyara. To ka cire kanka kenan a ciki. Ai ba mata kaɗai ya siya, mu ma maza mu gyara, kowa ya gyara, in kunne ya ji jiki ya tsira. Alhamdulillahi, karatu ya gabata kuma mun saurara da kunnen basira. La iyaka dai za mu yi fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu, kuma Allah ya sa muna cikin yantattun bayi wannan azumi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya sa ya ɗayyaba zuriyarsa, a samu wanda za su fi shi yin abin da yake yi a yanzu haka. Kamar yadda malam da tawagarsa suka yi tattaki suka zama na wannan gari, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Ayyuka da muka yi na alkhairai Ubangiji Allah karɓa mana, ayyukan da muka yi na cikin kuskure kuma Ubangiji Allah ka yafe mana saboda rahamarka. Kai mai rahama ne ya Allah, ka yafe mana saboda rahamarka. Ayyukan da muka yi kuma na kan daidai Ubangiji Allah karɓa mana saboda rahamarka, ba saboda cancanta ba, saboda rahamarka ya Allah. Albarkacin wannan wata Ubangiji Allah ka taimaki mu, Allah ka sa kowa da alkhairi. Yanda kowa da kowa yayi ƙoƙari, kowa yana da abin da yake ya baro ya zo ya saurari wannan karatu, Allah ya saka kowa da alkhairi. Hakimi shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka taimake shi, Wannan gari Allah ƙara saukar da alkhairi da albarka. Allah ka ƙara saukar da alkhairi da albarka. Marasa lafiya musulmai da na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar kuma Allah ka ba mu ikon bauta maka da ita. Allah ka karɓi ayyukan ibadunmu. Allah ka mana mawafuka. Allah ka datar da mu duka alkhairan da suke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sada mu da shi. Allah ka taimake mu, Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir